اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yau mun dawo zuwa ga karatu. Idan zan tuna, yau muna 14 ga watan Safar, hijira shekara ta 1446. Kuma ina mai ba da uzuri cewa lokacin da ba a samu karatu ba, gaskiya ban zauna ba ne. Ina da al'amura da dama da suke gaba gare ni, wasu al'amura na ilimi, wasu al'amura na kasuwanci da makamantansu. Kuma ba a zaune nake waje ɗaya ba, na ɗan yi tafiye-tafiye da dama, wasu a cikin ƙasa, wasu a wajen ƙasa. So mafiya yawa bisa ga ɗabi'ata, in ban samu time da na nutsu ba a wuri ɗaya, to yana da wahala ci gaba da karatu ɗin. Ko a yanzu na dawo ne, amma ina da wasu mas'uliyat, harkokin da ke tasowa na gaba gare ni. In suka taso zan ba da uzuri, in ba su taso ba kuma insha Allahu ta'ala, ko in suka taso babu tsanani, to zan danne su in tabbatar ranar Lahadi insha Allahu ta'ala mun haɗu da ku mun yi wannan karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya sanya wa abin da muke karantawa albarka. Na yi mamakin yadda jama'a take daga sanarwa a sallan Juma'a aka haɗu sosai. Ga ustaz yana gaya mini cewa ya rabon da ya ga an taru haka har ya manta. To wannan yake bayyana cewa ashe na kai ku bango na rashin dawowa karatun, haƙuri kuke da ni, tunda ina zuwa ne sallan Juma'a ban ga wani ya kai mun naushi ba. Wannan yake bayyana cewa ashe an daɗe ana haƙuri da ni. To na gode. Zan yi ci gaba da ƙoƙari ya zama duk ran da na suke da iko insha Allahu ta'ala za a ci gaba da karatu. Ran da uzuri ya zo za a sanar kuma a ba da hanzari. Muhimmin abu, muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na nawa? Darasi na 29 ko? A gabanin nan muna isar da ta'aziyya zuwa ga ɗan uwa da ke ja mana baki a wannan karatu na Hisnul Muslim, Malam Umar Faruk Jibril, bisa ga rasuwar sirkinsa, wato mahaifin mai ɗakinsa, iyalinsa, a garin Funtuwa, Alhaji Kabiru Ahmad Sidi. Muna ta'aziyya gare shi da kuma zuwa ga iyalansa da iyalan mamaci da 'yan uwansa na jini da abokansa da makwabtansa da kuma malamansa da sauran jama'ar da yake hulɗa da su, da cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya can yafi nan gare shi. Mu ma muna roƙon Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna karanta ta'aziyya yadda sunna ta karantar: inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Na Allah ne abun da ya bayar, na Allah ne abun da ya ɗauka. Kowa a cikinmu lokaci yake jira. In lokaci ya yi babu dabara sai an tafi. Allah ya girmama ladanmu, ya kyautata ta'aziyyarmu, Allah ya gafara da yafiya zuwa ga mamatanmu gaba ɗaya. Za mu tashi yau da ikon Allah darasi na 29 a littafinmu na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai.
Kuma muna yi wa 'yan uwa ta'aziyya cewa ana cikin hali na kunci a Najeriya. Hali na kunci ta ɓangarori da dama. Akwai rashin tsaro, wato insecurity. Wannan bil hakika fitina ce wacce take mai girma. Na biyu, akwai kunci na rayuwa na talauci da yunwa. Wannan ma jarrabawa ce mai girma a rayuwa, don da talauci da yunwa ya kai matakin da ana iya cin tafasa, wasu na cin dusa. Ruwan ɗan wake ana iya sai da shi, ana sayansa da kuɗi a sha. Ciyawa ana yankanta a dafa ta, in an samu ƙarago garinsa a hada a ci, in ba a samu ba a haƙura. Wallahi lazim, duk inda jarraba ta kai, wannan ta kai. In akwai laifi da muka yi wa Allah, Allah ya yafe mana. In akwai kasawa ta waɗanda suke da madafun iko, Allah ya gyara su. Allah Ta'ala ya ba su ikon ɗauke wannan mas'uliya da ke kansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ta kowane ɓangare, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah Ta'ala ya buɗa masa ta ƙofofinsa na halal. Muna roƙon Allah Ta'ala, wanda bai da abin da zai biya na magani, Allah ya ba shi ikon biya. Wanda bai da wajen zama, Allah ya sauwaƙe masa inda zai zauna. Mai fama da kuɗin haya, Allah ya sauwaƙe masa. Mai fama da jinya, Allah ya bashi lafiya. Wanda ke neman kuɗin jinya, Allah ya bashi. Mai neman kuɗin makarantar 'ya'yansa, Allah ya bashi. Ya Allah, al'ummar mu a Najeriya, dukkan abin da ya fi ƙarfin mu ya takura rayuwa, Allah mun tuba, mun kaskantar da kai, Allah ka magance mana. Abin da muka fi ƙarfinsa ya da ya fi ƙarfin mu, Allah Ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka ba mu ikon fin ƙarfinsa a karo na gaba. A dukkan rayuwa ta duniya, babu jarrabawa da Allah yake wa al'umma kamar jarrabawa na rashin tsaro da yunwa. Kuma babu ni'ima da Allah yake wa al'umma kamar al'ummar da take da tsaro kuma ta ƙoshi. Shi yasa ya zama constitutionally, bisa ga constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B ya bayyana mana karara responsibility na mai mulki a ko'ina yake, shine cewa the primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Wato the purpose of government, constitution ma ce purpose, manufar samun gwamnati da ake yi a Najeriya a kowane mataki, ko karamar hukuma ko jiha ko ƙasa, manufar yin gwamnati constitutionally shine don tsaro da kuma walwalar jama'a. Gaba ɗaya manufar gwamnati shine wannan abubuwa guda biyu, su ne primary responsibility na gwamnati: security, aminci; na biyu, welfare, kowa ya zama ya fi ƙarfin mai zai ci. Waɗannan su ne asalin purpose na samar da gwamnati. To muna roƙon Allah Ta'ala, wannan purpose na samar da gwamnatin, Allah Ta'ala ka sa mu 'yan Najeriya mu amfana da shi, tun daga ƙaramar hukuma zuwa ƙasa zuwa jiha da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana duk inda Allah zai wata jama'a ni'ima, mafi ni'imar da yake mata yake kuma goranta mata shine idan ya bata tsaro kuma ya wadata ta da abinci. Shi yasa da Allah ya ja hankalin sahabbai ya ce ku bauta mini, sai tuna musu ni'imar da ya musu na security da welfare. Shi yasa Suratul Quraish, Allah Ta'ala a aya ta 3 da ta 4 ya ce falyabudu rabba hadhal bait, sai ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai su bauta wa mahalicin wannan ɗaki na Ka'aba. Wannan wanda za su bautawa shine wanda ya ƙosar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne guda biyu: ya amintar da, ya ƙosar da su daga yunwa, ya kuma amintar da su daga tsoro. Shi ƙur'ani a nan ya ma gabatar da welfare ɗin ne akan security gaba ɗayansa. Me dalili? Saboda idan babu welfare, ba a ƙoshi ba, mai ƙaramin imani yana iya tara hanya ma ya fashi da makami. Saboda rashin ƙoshi yana sa masu ƙarancin imani da rashin bin doka su koma zuwa ga sabon Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, waɗannan matsaloli da duk wata matsala ta dame mu a Najeriya, Allah ya magance mana. Waɗanda suke da alhaki a hannunsu, Allah Ta'ala ya tirsasa su akan waɗannan ababe guda biyu don a cimma nasara. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 29. Daidai wani babi, Ustaz? To sai ka karanta kawai sai mu ji ko?
كفارة المجلس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك.
سبحانك اللهم وبحمدك.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
أستغفرك وأتوب إليك.
أستغفرك وأتوب إليك. Kafaratul majlis, wato kafaran zaman temple ko zaman bakin hanya, ko kuma yanzu a ce zama online a intanet, kafaran shiga Facebook ko Twitter ko YouTube ko Instagram ko TikTok or any other platform. Saboda a da duniya biyu muke da shi: akwai biological world, akwai physical world, duniyar da ta shafi halittu na Allah masu rai, mu da dabbobi. Akwai physical world, duniya da muke kallo. To yanzu Allah ya jarrabe mu da ƙarin wata duniya, ita ce virtual world. Ita ce wacce duniyar da Fourth Industrial Revolution ya kawo ta yanzu. Shine wata duniya aka ƙara ƙirƙira wanda sahabbai ba su rayu a cikinta ba, kuma Allah zai tambaye mu, wallahi al'azim, yayi muka rayu a cikinta. Shine duniyar yanar gizo, ta inda yanzu karatun nan da muke, akwai wanda yana Turai, wani yana Amurka, wani yana Asiya, wani na Afirka, suna nan suna bin mu online ko a YouTube ko a Facebook. Kuma duk inda ake karatu ana iya samun irin waɗannan misala wanda da babu shi. To wannan ita ce virtual world. A wani lokaci ma ba sauraron kaɗai suke ba, kana faɗa suna iya baka amsa, irin yadda ake chatting haka ko a wani online program, daga ko ina kake a duniya kana iya linking kuma ka yi magana. Wannan ita ma wata duniya ce wacce tana da bukatan wallahi kafaratul majlis sau 100 a yanzu fiye da duniyar da muke rayuwa a cikinta nan da muke kallanta, don wacce ta zo da fitintunu da dama waɗanda in Allah ta'ala ba ya taimaki mutum ya shiryar da shi ba, to halakar da ke ciki ga mafiya yawan matasa, ga 'yan mata, ya fi alherin da ke ciki. Don ita duniyar nan ta yanar gizo kamar takwabi ne mai fiskoki guda biyu, mai ɓangare biyu: akwai ɓangaren alheri, akwai ɓangaren sharri. Mu kuma sai zama mafiya yawa a Afirka, musamman a Najeriya, ɓangaren sharrin aka fi aiki da shi. Ɓangaren alherin wajen watsa addini 'yan kaɗan ke yi, wajen karantar da addini 'yan kaɗan ke yi, wajen neman halal a ci abinci 'yan kaɗan ke yi. Mafiya yawa abin da ake hawa shine a hau a yi sabon Allah. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan duniya ta Facebook, ta Instagram, ta Twitter, ta YouTube, ta dukkaninsu, su ma ya shiga cikin duniyar da yanzu aka kirkiro, wanda dukkan abin da yake halal a duniya ta zahiri yana iya zama halal a can. Dukkan abin da ka san a nan haramun ne, to a cikin wannan social media, kafofin sadarwar, a can ma haramun ne. Kuma yadda Allah zai tambaye mu rayuwarmu a duniya ta zahiri, haka zai tambaye mu rayuwar da muke yi a wannan duniya ta kafofin sadarwa din. Kar ka sha mamaki wanda ya rayu zamanin sahabbai ya tsaya gaba ga Allah, lokacin da aka ɗauka a tambaye shi akan duniya ta zahiri da ta halittun Allah, a masa tambayoyi ya wuce. Kai idan ka zo ka tsaya, sai ka ninka wannan lokacin kamar 40 ko 50 ana maka tambayoyi. Me dalili? Saboda abin da idonka ya gani a duniyar sadarwa ta social media, kunnanka ya ji, abin da bakinka ya faɗa, abin da hannunka ya rubuta. Da sun takaita rayuwarsu iya in garin da suke nan suka takaita, anguwar da suke nan suka takaita, ƙauyen da suke nan suka takaita. Mu kuma yau muna zaune, kana shiga sai ga wani abu a Amurka ana yi live, in ka juya can sai ka gani a Turai ana yi, a can Asiya ana yi, a Saudiya ana yi, a Scotland ana yi, a can Germany ana yi. Duk waɗannan abin da ka gani ka yi tarayya da su, ka yi musharaka a ciki, za a tambaye ka, in ma alheri in ma sharri. Mafhum? Tayyib. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan addu'a ita ce kafaratul majlis. Kuma ku kula kiyaye, kusan kullum muka yi darasi in zan tashi ina karanta ta, saboda hatta majalisin karatu ana iya samun kuskuren harshe. Dukkan manufar mutum, wata ran bakinsa na iya yin kuskure ko ya faɗi abin da ba haka yake nufi ya faɗa ba.
Mafhum? Tayyib. Don haka hatta a majalisi haka ake. Shi yasa malamanmu idan suka rubuta takaddu, suka rubuta kafaratul majlis a ƙarshen takaddun. Irin babban malamin hadisi na duk duniya wanda ya rasu a ƙasar Jordan, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, za mu ga takaddunsa yana rubuta kafaratul majlis a ina? A ƙarshen littafi ɗin. Gado wanda ya karanta irin sifar da salatin nabi, irin littafin sana Ahkamul Jana'iz da makamantansu, yakan rubuta kafaratul majlis. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan hadisi na kafaratul majlis riwaya ce ta Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, ya kawo a hadisi na 4859. Hadisin na da falala, mu saurara mu ji falalan karanta kafaratul majlis. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man jalasa fi majlisin fa kathura fihi laghuhu thumma qala qabla an yaqum. Fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce, mu ji ƙarfin maganar, dukkan wani wanda ya zauna a wani majalisi, ko majalisi ne na karatu, ko na ganawa da abokanai, ko na sadar da zumunci, ko taro ne na addini, ko taro ne na 'yan kasuwa, ko taro ne na 'yan siyasa, ko taro ne na 'yan boko, ko na manoma a duniyar da muke ne na zahiri, ko kuma online ne, participating a wani abu da ya shafi Zoom meeting, ko kuma abin da ya shafi YouTube ko Facebook ko Twitter ko Instagram, ko wani abin da ya kama da haka, sai ya yi talagu a cikin, aka yi ta maganganu, wane ce wane ba da amsa, wane ce wane ba da amsa. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam a hadithi na Tirmizi na 4859 ke cewa, sai karanta wannan addu'a: subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shine tsarki ya tabbata zuwa ga Allah, kuma da godiya da yabo tare gare shi. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ina tuba zuwa gare ka kuma ina neman gafararka. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, sai ba da bushara: illa kuffira lahu ma kana fi majlisihi hadha. Face Allah ta'ala ya kankare ma duk kurakuran da yayi a wannan majalisin da yayi. Wallahi a yanzu muna buƙatan wannan addu'a a virtual world, duniyar yanar gizo, a lokacin da ake batawa a Facebook ko Twitter, X kenan, ko Instagram ko TikTok ko wani Zoom meeting da ake yi, fiye da abin da sahabbai suka rayu a zamaninsu. Kuma wannan mu kiyaye, Allah zai yafe maka ne kurakuran da kai tsakaninka da shi, amma in akwai haƙƙin wani fa, har sai wani ya yafe maka. Idan ka shiga online sai ka yi rubutu na sharri akan wani, ko ƙarya, ko labarin da ba a tantance ba, saboda kana da ƙiyayya ko gaba gare shi, sai ka rubuta da gaggawa me saboda ka ji wani ya rubuta, ko ka yi retweeting, ko kuma ka yi sharing, duk wannan ka shiga tarayyar wajen ɗiban zunubin a wurin Allah. Saboda me? Saboda ai tweeting da kai ka ƙara watsa labarin ne. Kar ka ce ba ni na rubuta ba, ni tweeting na yi. Abin da kai tweeting, Allah zai tambaye ka. Abin da kai sharing, wallahi al'azim Allah zai tambaye ka. In abu ne a YouTube kai, Allah zai tambaye ka. Don haka kar ka kuskura ka yi sharing abin da baka aminta da shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya karantar da mu dukkan meeting da za mu yi, dukkan taruwa da za mu yi, dukkan group da za mu buɗe, dukkan forum da za mu buɗe, duk abin da muka yi a wurin in ba alheri ba ne, to gobe kiyama mun shiga uku. Abin da kawai Allah yake so a dukkan taruwa shine a yi promoting ababe guda uku. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran azima. Wannan zai zama wani sura kenan? Suratul Nisa. Aramma Gezawa ba, Allah ya maka albarka. Aya ta nawa? Na'am, 114. Eh, haka ne. Allah ya maka albarka. 114 ne. Allah ta'ala ya ce babu alkhairi cikin duk wani ganawa da za a yi, zaman temple ne ko zaman majalisa ne ko wani group discussion ne a physical world ko a virtual world, babu alheri a ciki sai ababe guda uku. Na farko, umarni da sadaka. Kamar yanzu da ake cikin talauci, mu ce za mu shirya meeting a masallaci ko kwamiti don a taimaka wanda ba su da abin da za su ci, wallahi babban aiki ne, kuma Allah yana son wannan.
Na biyu, au ma'arufin, abin da yake mai kyau. Za mu yi taro ne ko don ci gaban ƙasarmu, ko don ci gaban ƙauyenmu, ko don ɗaukar nauyin marayu, ko don gina makaranta, ko don gyara shugabancin da ake a garinmu ko a ƙauyenmu. Manufarmu shine gyara. Wannan abu Allah yana so. Na uku, au islahin bainan nas, ko kuma muna yi ne don mu gyara tsakanin mutane. Akwai gaba tsakanin kabila kaza da kaza, ko group kaza da kaza, ko gari kaza da kaza, ko ɓangare kaza da kaza, sai muka yi don mu yi sulhu, ko tsakanin aboki da aboki. Allah ya ce duk waɗannan ababe akwai alheri a cikinsu. Sai ya ce duk wanda ya aikata su iya neman yardar Allah, da sannu Allah ta'ala zai ba shi lada wanda yake mai girma. So kowane irin zama aka yi, in an tashi ana so mu karanta kafaratul majlis. Ko online ka shiga, har ga Allah ni na ɗora kaina, ko abu ya kama, duk da ina da ƙarancin shiga, ko wani abu na shiga online na yi na gani, ko minti 5 ne, in dai ido na ya kalli wani abu ko ya karanta, ko ban ga sharri ba, in dai zan fita zan yi subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Don ita ma duniya ce. Kamar yadda ake da biological world da physical world, yanzu muna da virtual world ko digital world ko e-world, duka ana iya faɗa. So da haka abin da ka ganin nan a ciki Allah zai tambaye ka, abin da ka je kai sharing Allah zai tambaye ka, abin da kai retweeting Allah zai tambaye ka. Dukkan wani abu mara kyau da baka tabbatar da shi ba sai kai retweeting, kar ka ce a ni ba ne ba, ai wani ne post ne retweeting. A wurin Allah ba za ka kuɓuta ba. Me dalili? Ai kana yin a ka'ida, kana yi ne don abin da ka yadda da shi. So da haka in ka shiga kaga wata nasiha sai ka yi, wani labari na alkhairi sai ka yi, wani taimako ake nema don a biya kuɗin makarantar wasu ko marayu, ko a taimaki wasu mutane gari, ko an sace wasu mutane ana neman taimako, ko kuma ana cikin inda za a same su, ko yaro ya bata, ko wani abu mai amfani kana gani sai ka yi sharing da kyakkyawar manufa, lada Allah zai baka. So mu riƙa gane cewa dukkan abun da Allah ya haramtar a duniyar da muke rayuwa da ita ta zahiri, to a wannan duniya ta kafofin sadarwa shi ma abun haramun ne in ya haramta a duniyar mu ta zahiri. Haka dukkan abun da Allah ya halattar da shi a duniyar mu ta zahiri, to a wacce duniya ma ta kafofin sadarwa, wato online ko social media, to a nan ma ya halatta. Ita wannan duniyar extension ne, kaman ƙari ne na duniyar da muke rayuwa a cikinta. Mafhum? Tayyib. Kuma ya zama ko taro za a yi, ko za ka shiga wani online abubuwa, ka kiyaye kuma sharuɗan shiga ɗin. In za ka shiga online, online kamar forum ne, wasu al'amura da ake sha, za ka ga akwai group da ake yi, akwai group a WhatsApp, akwai group da ake a Facebook, akwai abun da ake forming a X da makamantansu. To ko irin nan ka shiga sai ka kiyaye kuma ladubban zama a forum, don akwai physical forum, akwai virtual forum. Hatsarin ma da muke ciki, mutane da yawa an fi saninsu a ainihin duniyar social media fiye da duniya ta zahiri. Wani ka san sunansa a social media sama da shekara 5, kana ma faɗan sunan, amma sai ku gamu da shi a masallaci ko a kasuwa ko a makabarta, yana gefe da kai, baka ma san shi ɗin ba ne. Wanda yake nuna mana hatsarin sai mun yi kaffa kaffa da wannan duniya ɗin. Yana da kyau mu mu'amalance ta, amma don me? Don watsa alheri, ba watsa sharri ba. Don promoting alkhairi, ba don promoting me? Sharri ba. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya tara sahabbai yana musu wa'azi. Cikin wa'azin da yake musu, yake ce musu: "Iyyakum wa julusu ala turuqat." Ina hana ku, ina muku kashedi da zama akan hanyoyi. Kawai ku zauna a bakin hanyar Madina, a bakin hanyar waje kaza. Annabi ce ku daina, yana da hatsari. Yanzu shine kaman zama a Facebook ko a Twitter ko Instagram ko ta zama din, to duk ya shiga ciki yanzu. Sai suka ce: "Ya Rasulallah, malana buddun min majalisina na tahaddath fiha." Manzon Allah, ba makawa mu zauna, wuraren zaman mu ne, mukan zauna don mu ƙari juna a wurin. Wani lokaci mukan yi forum ne na ilimi mu amfanar da juna, muna zama ne don maslaha mai kyau. Hadisin nan iya Bukhari, hadisi na 655. Sai manzon Allah yake cewa: "Wa idza abaitum ila al majlisa fa'atu tariqa haqqahu." Idan ya zama dole sai kun zauna ko a bakin hanya, ko a Facebook, ko a Twitter, ko Instagram, ko YouTube, or any other platform, manzon Allah ya ce sai kun ba wannan forum ɗin haƙoƙinsa. Sahabbai suka ce: "Wa ma haqqu tariq? Menene haƙƙi na zama a wannan hanya ko a wannan forum ɗin?"
Sai ce na farko, ghaddul basar, rintsa ido. Idon ka rika rintsawa. Wani lokaci kana budewa, in ba ka yi sa'a ba sai ka ga mace ma tsirara aka saka. Wata tsiraicin kusan a yadda wata mahaifiyarta ta haife ta haka take a wurin. Wannan ya sa hatsarin da muke ciki, abin da muke muna yara shekara 15, 20 ba mu sani ba, wallahi al'azim yanzu yara 'yan shekara 7 sun sani. Da ba abin da muke sani sai muna karatun ƙawa'idi ko Ahalari ko Ishimawi ko Iziya, sai a faɗi abin, malamin ma sai ya dunkule, sai ya gaya maka, ka gagara fahimtar abin saboda mai abin na da alaka da mai aure, kuma kai baka da aure. Akwai kalmomin da ba mu taɓa fahimtar su ba a lokacin, kuma aka mu karanta. In ka matsa sai malami ce za ka gane daga gaba. Akwai abin da mun karanta a ƙawa'idi da Ashmawi muna yara ba mu taɓa fahimta ba, kuma malamin ba zai yadda ku fahimta ba don shekarunku bai kai ku fahimtan ba. Wata rayuwa ce da lokacin ba ku shiga cikinta ba, don haka ba za a gaya muku ba. To yau yarinya ya shekara 4 ko 5 ko yaro shekara 5 ko 6 yana rike da tab ko iPad da internet connected, ya shiga YouTube ya kalla, ya shiga Snapchat ya abin da yake so, ya shiga kaza kaza ya kalla. Sun san duk inda ake zuwa, har suna iya connecting da smart television, suna iya kallo a TV. Kai abin da ka kai shekara 20 baka gani ba, yaron ka ɗan shekara 4 ya gani. Shi yasa manzon Allah ya ce na farko haƙƙin zama a irin wannan forum ɗin, ko a duniyar zahiri ko yanar gizo ko irin platform na social media, na farko ya ce ghaddul basar, rintsa idanu. Sai ka fi ƙarfin idonka. Yadda kana tafiya kan hanya, ka fito a masallaci, za ka ga wata tsirara, sai ka kawar da kai, subhanallah. To kar kuma ka je cikin YouTube kai da kanka ko Facebook ko Twitter ka rika liking ko kana following platforms da ake sharing hotuna da bai dace ba na tsiraici. Kai da kanka ka kai kanka. Kai yanzu ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, kana da aure, a cire dukkan wani abu na sirri tsakaninka da iyalinka, shin za ka yi farin ciki dukkan wani video clip ko wani hoto da ka yi saving a galarinka, za ka yi farin ciki ran da kada sun an zo sallan gawanka a nuna duniya ta gani? Kai ka tambayi kanka. In ba ka so a gani in ka rasu, ba ka so 'ya'yanka su gani, don Allah in ka tashi a nan ko in ka ji ni ka goge su. Duk abin da baka bukatan wani ɗan adam ya san yana wayanka, don Allah ka goge shi a yanzu, saboda zamansa a cikin wayar ma Allah zai iya tambayan ka gobe kiyama. Shine ghaddul basar, rintsa idanu. Na biyu, manzon Allah ya ce wa kafful adha. In dai sai kun shiga irin wannan forum ko majalisi din kun zauna ko kun yi chatting, to na biyu kafful adha, kar ku rika cutar da mutane. Kar ka zauna kai baka taba aikin alheri ba, baka taba karantar da addini ba, addinin ma baka da haddan ko izu 10 a Qur'ani, sallah ma baka yin ta akan lokaci, kabli da ba'adi baka iya ta ba, masallaci baka taba ginawa ba, marayu baka taba ɗaukar nan maraya ɗaya ka biya mar ko kuɗin primary shekara ɗaya ba, balle ka biya mar kuɗin jami'a. Makwabtanka baka kiyaye haƙoƙinsu ba, amma duk abin da kake kai a online shine ka ci mutuncin wasu ko ka aibata su. Shine manzo Allah ya ce to sharadi na biyu shine kafful adha, ka tabbatar in kana yi baka cutar da kowa ba. Shine kafful adha, kamewa daga cutarwa. Kai ka je ka tambayi kanka menene cutarwa. Ka tabbatar duk abin da ka rubuta in ka tsaya gaba ga Allah zaka kare kanka. Duk abin da ka yi sharing in ka tsaya gaba ga Allah zaka iya kare kanka. Dukkan abin da kuma ka yi uploading in ka tsaya gaba ga Allah zaka kare kanka. Abin da baka yi shirin kare kanka gaba ga Allah ba, to kada ka yi shi. Na uku ya ce waraddu salam, da mai da sallama. Duk wanda ya ganka online kuma yana ganin ka online a WhatsApp, sai ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, in dai kana wurin online sai ka amsa masa. Sai dai in baka gan shi ba, Allah ba zai tambaye ka ba, saboda daman abubuwan suna da illa. Kana online ana gani, ko da ba a wannan platform kake ba, ma zai bayyana cewa dai kawai you are connected to the internet, kuma dai kai yanzu kana nan available. To akwai san amsa sallama. Na hudu, al'amru bil ma'ruf. Duk forum da kake ciki, in kaga za a yi sharri ko za a yi batanci ko zuƙi ta malle, sai kai hana abun, sai kai umarni da mai kyau. Na biyar, wan nahyu anil munkar, da kuma hana munkari. So duk time da kake Facebook ko Twitter ko Instagram ko Snapchat ko TikTok Ko kuma kake zaune a bakin kasuwa, ko a bakin shago, ko a majalisi, a masallaci, a ko ina kake, physical world or virtual world, waɗannan ababe guda biyar sai mun kiyaye, kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa, hadisi na 655. Na farko, rintsa ido. Na biyu, barin cutar da mutane. Na uku, amsa sallama. Na huɗu, umarni da mai kyau. Na biyar, hana mai muni. In kai waɗannan, to ka kuɓuta. In baka yi ba, sai ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah gobe kiyama. Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 86, bismillah.
الدعاء لمن قال غفر الله لك ولك. الدعاء لمن قال غفر الله لك.
دعاء لمن قال غفر الله لك.
ولك.
ولك. Addu'a liman qala ghafara Allahu lak. Addu'a da zaka yi wa mutumin da ya ganka sai ya ce Allah ya gafarta maka, kai ma sai ka ce walaka, kai ma Allah ta'ala ya gafarta maka. Wannan hadisi Imamun Nasa'i rahmatullahi alayhi ka cikin Amalul Yaumi wal Laila, shafi na 218. Riwayar sahabi ne mai suna Abdullahi bunu Sarjas. Abdullahi bunu Sarjas, sinun da ra'un da jimun da sinun. Abdullahi bunu Sarjas sunansa. Shi ya rawaito hadisin. Ya ce na zauna tare da manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, na ci abinci tare da shi. Da na tashi zan sai ce gafarallahu lak, manzon Allah, Allah ya gafarta maka. Sai ya ce walak, kai ma Allah ya gafarta maka. Me dalili? Ai ga Suratul Fath, aya ta farko da ta biyu: inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. So da duk wanda ya ganka ya ce gafarallahu lak, Allah ya gafarta maka, sai ka ce kai ma walaka, kai ma Allah ta'ala ya gafarta maka. Abin da ake karantar da mu shine saka alheri da alheri. A taƙaice shine saƙon. Dukkan mutumin da ya maka alheri ta kowane ɓangare ne, tsakaninka da shi ka riƙa roƙon Allah ya baka daman saka masa da alheri. Kar mu wayi gari mu zama haƙiƙanin abin da Laraba ke faɗa wai shine ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. To idan duniya ta lalace, shine wanda ka kyautata ma yana iya maka sharri, balle wanda baka kyautatawa ba. Wani za ka kyautata masa, ka mai da shi mutum, ka kyautata masa a rayuwa, duk abin da ya samu a rayuwa maybe sanadinka ne, amma ran da ya samu ƙofar cutar da kai, to da shi za a cutar da kai din. Duk inda ya samu dama, to in za a cutar da kai, to shine cikin as-sabiquna al-awwaluna na cutarwa da. To shine dan adam, Bahaushe ya ce kai dai ka ga mutum. To ɗabi'ar da ake so mu koya, ɗabi'ar Musulunci, kuma ita ce ɗabi'ar iyayenmu da kakanninmu, shine saka alheri da alheri. Kar mu kuskura mu saka alheri da sharri. Kar ya zama a tarihinka ko rana ɗaya duniya ta shaida wane ya maka rana, kai wane ya maka inuwa, kai kuma ka masa rana. Ran da ka samu wannan a tarihinka, ko shekara 100 ka kai a duniya, sai an kafa maka hujja da wannan: wane shi ya maka kaza, ko wane shi ya baka jari, ko wane shi ya biya maka sadakin aurenka, ko shi ya baka gidan zama, ko shi ya saya maka mota, ko shi ya saya ma mashin, ko shi ya ɗauke ka aiki, ko shi ya maka kaza da kaza, sai ka saka da sharri. To wannan sai ya bi 'ya'yanka da jikokinka. Amma ya zama an shaide ka duk inda aka maka alheri, ba ka zama kaman kaza, ka cika goge bakinka, ka yi shiru bakinka alaikum. Mafi kankanta, duk wanda ya maka alheri a rayuwa, ka bi shi da addu'a ta ƙwarai. Wanda ya ce gafarallahu lak, sai ya ce walaka, kai ma Allah ya gafarta maka. Shi ne saka alheri da me? Da alheri. Allah ta'ala ya ba mu ikon saka alheri da alheri a kullum. Na'am, babi na 87, ikra ya Ustaz.
الدعاء لمن صنع إليك معروفا، جزاك الله خيرا. الدعاء لمن صنع إليك معروفا.
Ba na ji, Ustaz.
جزاك الله خيرا.
Addu'a liman sana'a ilaika ma'arufan. Babi na 87 shine addu'a da za ka yi ga wanda ya maka abu mai kyau, ko ya taimake ka, ko ya baka kuɗi, ko ya yi treating ɗinka baka da lafiya, Ko ya rage maka hanya a mota, ko ya baka ruwan sha kana tafiya ya ce ga robar ruwa ka je ka sha. Duk wani abu dai da ka san mai kyau ne da zai taimake ka a duniya ko a lahirarka, ya shiga cikin ma'arufi. To duk wanda ya aikata maka wannan, me zaka ce masa? Shine jazakallahu khairan. Wannan hadisi riwaya yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 6244, 6244. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi na cewa a riwayar Usama ibn Zaid radiyallahu an, yana cewa man suni a ilaihi ma'arufin faqala jazakallahu khairan faqad ablagha fi thana. Dukkan wani mutum da aka masa abu mai kyau, ko aka taimake shi, ko aka share masa hawayensa a wani abu, da ya ga ba abin da zai yi shi ma na duniya ya saka, sai ya kalli wanda ya masa sai ya ce Allah ya saka maka da alheri. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi a wannan hadithi na Sahihul Jami na 6244 ya ce haƙiƙa ya kai ƙololuwa wurin sakawa, ya kai ƙololuwa wajen godiya. Shi yasa cewa jazakallahu khairan ko jazakumullahu khairan wallahi babban al'amari ne. Duk wanda ya maka alheri, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mu riƙa watsa alheri, yana da kyau. In ma za mu dage, in aka mana sharri mu yi alherin, shi ma wannan yana da muhimmanci. Isa alaihi salam, ɗaya daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya kira sunansa sau 25 a Ƙur'ani, ya yi wa mutanensa karantar da su addini, iya tafiya suka juya marba suka ce qatalakallahu, Allah ya tsine maka. Sai musu addu'a ya ce kaffarallahu amwalakum, Allah ya kare muku dukiyoyinku. Suka ce la'anakallahu, Allah ya la'ance ka. Ya ce jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku ku kuma da alheri. Aka juya aka ce Annabi Isa, mutane suna zagin ka, suna tsine ma, kana musu addu'an alheri. Ya ce kowane mutum yana kyauta ne da abun da ke hannunsa. Su tsiya ne suke da shi, sto sto, rumbu rumbu suke budewa suke watsawa. Ni kuma alheri Allah ya bani nake basu. Kuna sha'awar na je na ci bashin sharri da bani da shi don na saka sharri ne? A'a, ni ina da alheri ina ba su, su suna da sharri suna bani. Kowane mutum yakan yi kyauta da abin da ke hannunsa ne. Wanda ka ga ba abin da ya iya sai sharri, to daman shi ne baiwarsa. Maybe yana da sto guda 77 a cike da sharri, rumbu kuma a ƙauyensu maybe duk garinsu rumbun sharri ne. To kai kuma in baka da wannan rumbun alheri ne, in ya buɗe rumbun sharri ya watsa, kai sai ka buɗe rumbun alheri sai ka bashi. Saboda la yu'alajul khata bil khata. Balarabe ya ce ba a magance kuskure da kuskure. Bature ya ce two wrongs can never make right. To shine ka'ida, kar mu koyi ɗabi'ar wai duk wanda ya maka sharri sai ka yi sharri. Mafi ƙanƙanta idan ya yi sharri, bakinka alaikum, sai ka bashi da sharrinsa, gobe kiyama zai je kare kansa gaba ga Allah. Mafi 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 ƙanƙanta shine ka yi shiru ka wuce. Abin da ka gaba za ka iya ba ya yi tsanani, to kai shi wajen alkali, ka kai kotu, kuma ka tsaya ka ga ka bi kadunka. Amma in za ka iya daurewa, rufe bakinka kawai ka wuce. Duniya ce. Idan wani shu'umi ya maka sharri sai ka haƙura, to Allah zai kawo wani shu'umi ɗan duniya da ya fi shi daraja. In shi digirin sharri ya mallaka, wancan zai zo da PhD daga Turai na sharri. Kana zaune kana kallo sai ga wani shu'umi ya sa shi a gaba yana daka. Kai fa aka yi wa, sai ka ji kana majin tausayinsa. Yanzu duk sharrin da ya zama abin tausayi. Wai dan ka yafe ka wuce, ba fa ya wuce ba kenan. Akwai wanda aka masa sharri ɗaya shi 10 yake yi. Wani ya samu Imamu Kahaka ya ce in qulta li wahida tasma'a minni ashara, in ka mun bakar magana ɗaya ni zan maka 10 baƙaƙen maganganu, sai ka ji 10, mu duk ɗaya 10 muke yi. Shi kuma sai ya kalle shi ya ce in qulta li ashara lam tasma'a minni wahida, ni kuma ɗabi'ata in ka mun sharri 10 ba zan maka ko ƙwaya ɗayan ba ma ni. To ƙa'ida shine in mutum ya yi sharri ka saka da alheri, in ba za ka iya ba ka yi shiru, duniya ce. Duk wanda ya shuka sharri to sharri ɗan aike ne, wallahi zai je ya dawo. Kana zaune inda nisan kwana ga sharrin ya dawo ya masa ɗaurin butar malam.
Kai da yawa sharrin sai ka ji tausayinsa, saboda rayuwar yanzu wanda ya shuka alheri a duniya ma ya ya kare, balle wanda ya shuka sharri. A wannan rayuwar fa wanda ya alheri ma bai kuɓuta ba, balle wanda kuma ya ce shi sharri zai yi. To wanda ya ce sharri zai ba inda zai kare sai fitina. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Na'am, babi na 88.
ما يعصم الله به من الدجال. من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. والاستعاذة بالله من فتنته عقب التشهد الأخير من كل صلاة.
Ustaz, a ɗaukaka murya yadda za su ji sosai.
ما يعصم الله به من الدجال.
Ma ya'simu Allahu bihi min ad-dajjal.
من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف.
Man hafiza ashara ayatin min awwal suratil kahf.
عصم من الدجال.
Usima min ad-dajjal.
والاستعاذة بالله من فتنته.
Isti'adha billahi min fitnati.
عقب التشهد الأخير.
عقب التشهد الأخير.
من كل صلاة.
من كل صلاة. ما يعصم الله به من الدجال. Abinda Allah ta'ala yake kare mutum daga fitinar Dajjal gare shi. Dajjal da Larabci ko haka ake kiransa, duk da dai asalin sunan ba Balarabe ba ne a magana mafi inganci. In ma ya zama Balarabe din, to ala ayi halin haka dai ake, ko ba Balarabe ba ne ana kiransa da addajjal a cikin hadisai da suka tabbata. Sunansa ƙarara bai zo a cikin Ƙur'ani ba, amma ishara zuwa ga fitinarsa ya zo a wasu ayoyi, don ya daga cikin al'ashiratu sa'a al-kubra, wato manya-manyan alamomin tashin kiyama. Shine Bahaushe yake cewa dujal. Dujal, in ka ji an ce dujal, ana nufin addajjal ne. Wannan matsala ce mai matuƙar girma, matsalar fitinar dujal. Shi yasa wannan babi ya karantar da mu ababen da za mu bi don mu kare kanmu daga fitinar Dajjal. A wannan hadisi na 199 a Hisnul Muslim, asali hadisi ne riwaya na Abu Darda radiyallahu an. Abu Darda na daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 809, cewa duk wanda ya karanta, man hafiza, wanda ya haddace, ashara ayatin, ayoyi guda 10, min awwali suratul kahf, daga farkon suratul kahf, usima, za a kare shi, minad Dajjal, daga dujal idan ya zo shi. Dujal, hadisai da dama sun yi magana a kansa, musamman a Sahihu Muslim. Tun daga wannan hadisin da ke maganan isti'aza nasa, hadisi na 809, a can maganan kariya ne, amma magana akan fitinar sai muka duba Sahihu Muslim akwai hadisai da dama, amma da zan yi ishara gare su a labarin da zan baku suna daga hadisi na 5221 zuwa na 5244, cewa dujal zai zo shi. Kuma manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi yana yi wa sahabbai wa'azi a kai, hankalinsa yakan tashi, sahabbai sukan firgita, suna tsammanin kamar in sun fita a masallaci suna zuwa bayan lambun da ke bayan masallaci za su ga dujal din ya iso. Yana ba su tsoro a hadisi na Muslim, hadisi na 5239, yana cewa ma baina khalqi Adam ila qiyami sa'a khalqun akbaru min ad-dajjal, wa fi riwayatin amrun akbaru min ad-dajjal. Jama'a, mu ji girman maganan nan. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun daga halittan babanmu Annabi Adam, la ilaha illallah, Annabi Adam fa, tun daga halittan Annabi Adam har zuwa ranar tashin kiyama babu fitina da bala'i da sharri da jarrabawa da tashin hankali da ke fuskantar duniya kaman a ce dujal zai bayyana. Babu abun da ya kai zuwan dujal. Duk abun da kake ga yake faruwa, ana halakar da talakawa, yara ƙanana a Palestine a yanzu, daga 7 October to date 2023 zuwa yanzu, yara ƙanana kaɗai, Minister of Health nasu yake cewa jiya an kashe sama da mutum 16,000. A duniyan nan an yi First World War, an yi Second World War, an yi annoba kala-kala Duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah ne. Kamar yadda hadisi yake Muslim, hadisi na 5223, manzon Allah tsira da aminci sabata ga ke cewa zai zo da kogi guda biyu, kogi ɗaya kaman aljanna ne, ɗaya kaman wuta. In ka shiga mai kaman aljanna, to shine wutar Dujal. In kuma dan ka tsira sai ka bi ta wutar nasa, to shine ka tsira daga wurin fitinar tasa. Zai zo kuma iya da ido guda ɗaya ne. Zai shiga kowane gari, zai shiga kowace ƙasa, kuma duk mutumin da bai da imani, in Dujal zo, zai bi shi. Wu haka za a yi ta binsa. Kuma mafiya yawan masu binsa su ne yara da mata, saboda sun fi kowa yawan gane-gane. Duk abu na yau fa, yara ƙanana in wani tsuguna yana ba haya, za su taru suna kallon ba haya. Me haɗa ka da kallon mai ba haya maimakon ka gudu? Amma yaro in ya gani zai tsaye da kallo. Idan ya zo zai yi barna. Manzo Allah ya ce wa sahabbai, fasbutu, duk wanda ya riƙe shi da Allah ya tabbata, ya riƙe gaskiya, ya riƙe addini, ka riƙe addinin ka riko hannu biyu. Fasbutu, ku tabbata akan gaskiya, ku yi riko da addini, kar kawar duniya ta ɗauke hankalinku. Manzo Allah ya ce ku yi riko da shi. Idan ya zo a wannan lokacin, Allah Ta'ala zai jarrabe mu masu imani to the extent that Dajjal zai ga mutum ya mutu, an zo za a yi janaza, sai ya ce tashi, sai ya tashi da ransa kawai. Kuma Allah ya bashi ne don ya jarrabi imaninmu, ya ga shin za mu amince shi Allah ne ko kuma mun zauna a jahilci har mun manta da yana zuwa din. Waɗanda suka bi shi za su zama masu kuɗi, waɗanda suka juya mar baya za su zama talakawa, za su yi ta struggling a rayuwa. Amma wanda ya bi shi kenan ya huta. Sai a ba mutum kogin zinare, a ba shi zinare da ya kai kilogram 10,000, a ce gashi ɗauki ka je ka abunka. Daga nan shi kenan ya arziki. Amma in ka bi Allah kuma, sai Allah zai iya jarraban ka da talauci. Ba kuma yana bayyana cewa duk wanda ya bi Allah zai talauce ne a lokacin ba, sai dai da yawa za su shiga talauci, da yawa cikin masu bin Allah. Idan ya zo Makka da Madina ba zai iya shiga ba, amma zai tsaya a bayan garin Makka da Madina. Duk munafukin da ke ciki Makka da Madina za su girgiza, girgiza ba na cutarwa ba, ba earthquake ba, sai su jefa da duk wani munafuki da ya ɓuya a cikinsu. Duk wanda ya ɓoye za su jeho da shi waje, sai Dujali ya haɗa, sai ya ɗebe ya wuce. A waɗannan kwana 40 duk duniya sai ya canja ta, sai wanda Allah Ta'ala ya kare shi. Hatsarin shine kwanciyan kabari bai kuɓutar da mutum cewa wai dan ya rasu ya gama da shi, sai dai in ya kwanta da imani. Daga cikin mafitan Dajjal shine a wannan hadithi na Muslim na Abu Darda, shine haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, kuma mu yawaita karanta su, tun daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim In yaquluna illa kadhiba. Wace ce ta goma? Ta goma na ce ku ƙetare, ba sai na ji na. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ita ce ƙarshen ta goman ai. Kaga ta goman ta shiga cikin kissar Ashabul Kahfi. So akan wannan إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Waɗannan ayoyi 10 daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja zuwa iz awal fityatu ila alkahfi, waɗannan 10 ka haddace su. Babarka tana rai ta haddace, mahaifinka ya haddace, iyalinka su haddace, ƴaƴanka su haddace, duk wanda kusa da kai haddace. Ko mu riƙa yawan karantawa, mu riƙa yawan karanta su, mu riƙa sa mu kullum su riƙa karantawa. Haddacewa da yawan karantawa, musamman da sanin ma'anarsu, yana taimaka mutum da ikon Allah ya samu kariya daga Dujal idan ya zo shi. Don a cikin ayoyi din akwai nuna godiya ga Allah. Na biyu, akwai nuna Ƙur'ani cewa littafin shari'a ne. Na uku, akwai nuna kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Na huɗu, akwai kore yi wa Allah tarayya da wani abun bauta. Na biyar kuma akwai kissar matasa Ashabul Kahfi wanda suka jajirce akan imaninsu, kuma Allah ya ba mu labarinsu don mu yi koyi da su. Mu ma sai mu jajirce akan addini. Don haka na farko, haddace Suratul Kahfi, musamman ayoyi 10 ta na farko. Akwai riwaya da ta ce da 10 na ƙarshe. Abin da ya fi tabbata shine 10n farkon. Mafhum? Tayyib. Sannan za mu ga iya daga cikin muhimmin abu karanta Kahfi duk ranar Juma'a. Wannan hadisi, magana mafi inganci, ingantaccen hadisi ne, babu kokonto akan haka. Duk ranar Juma'a kuma a karanta Kahfi tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, daga alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja zuwa ayar ƙarshe wacce? Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih. Aya ta nawa kenan? 110. In kana wani facanka kawai yake. Na ce bai ta ƙarshe wai ya ce mun wa innal ladina amanu wa kana lahum jannatu firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala qul law kana al-bahru midadan. Ta zai zama ta ƙarshe kuma gashi muna ta karantawa a ciki. Ina gardawa suke? Ba ku yi zaman tsangaya ba ne? Ka sai yanzu ku 'yan gata ne, yanzu duk Facebook da Twitter sun zama su ne tsangayoyin ku ko? Mu Allah ya taimake mu, lokacin da muke karatun Ƙur'anin ba wannan, ba ma intanet ɗin gaba ɗaya, ba an huta ba? Ai an huta ko? Shi yasa ba distraction. Mun tashi ne kawai muna kwanan masallaci. Kwanan masallaci muna iya yin shekara guda mutum bai kwana a gidan mahaifinsa ba, sai dai bai da lafiya. A masallaci za a je a zauna ana karanta Ƙur'ani daga isha har asuba. Ba wani shimfiɗi, kawai in ka gaji sai ka faɗi kan taburma, kuma ba irin ma taburma a wancan lokacin ta roba bai juwali, taburma ne da ake sakawa irin ta kaba ɗin nan, akai ake kwance. Ka tashi a nan ka ga fiskar ka ta zama kamar mutanenmu na Maiduguri. A yi haƙuri, astagfirullah, astagfirullah, a yi haƙuri, kada ka nure su magani na go. To ba waɗannan distraction ɗin, Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Yanzu haddan Ƙur'anin ya zo da hanyoyi da dama na sauƙi, tunda yanzu ana zuwa da Ƙur'anin a waya, complete set, kira'o'i da dama. Har ga Allah, mu a lokacin ba mu samu duk irin waɗannan ni'imomin ba, ko kaɗan babu su. Mun kammala hadda da shekaru muka fara samun set ɗin Ƙur'ani, aka shigo da shi irin na kaset kaset ɗin nan. Wanda na fara gani a duniya shine na Sheikh Khalil Mahmud Husari, Allah ya masa rahama, gwani na kenan. Shi na fara gani. Allah kaɗai ya san irin farin cikin da na yi a rayuwata. Yau ga set nan na Ƙur'ani, ba ma irin dogo ba ne, a jaka ce haka ake ɓallawa, wata green jaka haka aka sa kaset ɗin, yana nan yellow yellow haka, an rubuta sunansa. Na yi ta murna har kwalla ne don farin ciki na ga set ɗin Ƙur'ani, saboda bai da watsuwa, sai irin waɗanda suke je irin Misira ko Saudi ake fara samo su. Har irin karatu irin na su Sudais, ai daga baya ne ya watsu.
Kusan late 80s ne suka fara shigowa nan, an je aikin hajji sai a kawo. Gabanin na su Sudais ma ga irin na Sheikh Aliyu Jabir, su suka ba fara watsuwa tun da shi Sheikh Sudais a bayan su ya zo. Amma yanzu duk ga su, in ka shiga YouTube kusan sai ma ka gaji, duk malamin da kake nema akwai shi a duniya. Amma karatu kuma yanzu ya gagara. Wani kace har da izu 10 har ya koma ga Allah ba zai iya ba. Sannan na biyu, akwai daga cikin kariya daga Dujal. Ok, bari in ba da su. Na farko, imani da Allah da takawa. Na biyu, haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi da sanin ma'anarsu da yawan karanta su. Na uku shine malai ya ce al-isti'aza billahi min fitnatihi aqibat tashahhudul akhir min kulli salatin. Shine neman tsarin Allah daga fitinar Dajjal a tahiyar ƙarshe na kowace sallah, tahiyar ƙarshe. Ai mun karanta addu'o'in. Waye ba tare da an buɗe ba zai iya gaya min addu'a ta nawa da ta nawa ne a littafin nan? Kar kowa ya buɗe. Guda mun karanta akalla guda biyu. Shine addu'a, in ba na manta ba, zai zama addu'a ta 55 da ta 56. Ta 55, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Ƙarshen sai ya ce wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Ta 55. Ta 56 kuma ita kuma wa min fitnatil masihid Dajjal ce ɓangare na biyun, ba na ƙarshen ba. Addu'a ta 55 akwai wa min sharri fitnati, ta biyu kuma wa min fitnatil masihi ne kadai. 55 da shida, ku dai duba yanzu. O, haka ne, na dace? To kyautar me za a bani? Jazakallahu khairan. To jazakumullahu khairan. Yayi insha faqad ablaghtum fi thana. Kun kai kololuwa wajen me? Wajen yabo da godiya. To Allah ya fi mu yabawa da godewa. Addu'a'u, babi na 89.
الدعاء لمن قال إني أحبك في الله، أحبك الذي أحببتني له. الدعاء لمن قال إني أحبك في الله،
إني أحبك في الله،
أحبك الذي أحببتني له.
أحبك الذي أحببتني له. Addu'a liman qala inni uhibbuka fillah. Addu'a da za ka yi ga duk wanda ya ce maka ina son ka don Allah. Duk wanda ya ce ina son ka don Allah, wace addu'a za ka masa? Sai ka ce ahabbaka alladhi ahabbtani la, ko ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Wannan hadithi iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, hadithi na 5125, riwaya ce ta Anas bin Malik radiyallahu an, khadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce in wani ya ce ina son ka don Allah, sai ka ce Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya so ka. Hadisin iya da kissa. Wani mutum ne ya hango wani mutum iya tare da manzo Allah, sai ce ya Rasulullah, inni uhibbu fulan, ni ina son wane. Sai ya ce je ka gaya masa. Shine sai je ce inni uhibbuka fillah, ni ina son ka don Allah. Manzon Allah sai karantar da shi kuma ya ce ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la, Allah da kake suna don shi ina roƙon shi ma ya so ka. Ita soyayya don Allah ibada ce. Duk lokacin da ga mutumin da kake son sa don Allah, to ka faɗa. Ko mahaifinka ne zaka iya gaya masa, abokinka zaka iya gaya masa, iyalinka zaka iya gaya mata, mai gidanki zaki iya gaya masa. Bayan lobanya ta aure kya iya cewa uhibbuka fillah ya Ustaz, ya fulan, ahabbaki Allahu alladhi ahabbtani fi aula. Duka ya tabbata. So wannan muhimmin abu ne, in muna son juna don Allah mu faɗa. Soyayya don Allah ibada ce. Na ji ina son Ustaz Umar Faruk don Allah, da nutsuwarsa da kamun kansa da mutuncinsa, ya ji yana son ka don Allah, ibada ce. Son mutum na ƙwarai ibada ne. Ka riƙa son mutum na ƙwarai, mutum mai gaskiya, mutum mai amana, mutum mai tsantseni, mutum mai kamun kai, mutum mai nisantan sabon Allah, mutum mai yawan ciyarwa fi sabilillahi, mutum mai taimako. Irin waɗannan ayyuka, in kana son mutum mai yi so ne don Allah, je ka gaya masa. In ka faɗa ba wai kwaɗayi ba ne. Wani allaji ne a ƙauyenku ya zo ya sayi abinci buhu 100 ya raba fi sabilillah, gama ka ce allaji uhibbuka fillah, ina son ka don Allah saboda irin alherin da kake. Wannan ba kwaɗayi ba ne.
Ai aikin alheri yayi yasa kace kana son sa ko? Kuma mu zama masu yaba alheri. In an raba ko bai zo kaina ba, inda ya shafi dan uwanka, to ka ji kaman ka samu. Wani ne ya zo ya sayi shinkafa ko buhu 100 na masara ya raba, sai aka raba duk garin ku, kai baka samu ba, sai ka ji daɗi. Na farko ai wani ya samu. Na biyu, ran da Allah ya sa da rabonka zai zo kanka, ko ta hanyar mutumin ko ta wani bawan Allah da Allah zai turo. Sannan na uku, shi ai alheri yana zama alheri ne in an yi shi ba wai sai mu aka yi wa ba. In dai aka yi shi ga inda ya dace, to sunansa alheri. Mafhum? Tayyib. Amma yanzu muna cikin society, wani an yi alherin wansa ne ya samu, uwa ɗaya uba ɗaya, ma baya ji ya samu. To mun ji dai an yi wa wani, to saura mu. Shi bai tunanin cewa wai abin da aka yi wani nasa shi ma shi aka yi wa. So dole yan uwantakanmu ya kai matakin da muna zaune masallaci ɗaya, ladanai huɗu ne, sai wani ladan Allah ya sa ya yi mota, to sai mu ji wanda ya bashi mota, mu ma an bamu. Mun gamu da shi, "Alhaji, mun ga an ba wa ɗan uwan mu mota, Allah ya saka da wallahi mu kamar mu aka ba muke ji." Liman shikenan, an ba wa liman mota, sai mu ji liman na biyu ko na'ibin liman in akwai, sai ya ji to kamar shi aka yi wa. Shi ne abu don Allah. Alhaji, mun ji ka ba wa liman mota, Allah ya saka da alheri, ai mu aka taimaka. Abin da aka yi wa na dan uwanmu ai kamar mu aka yi wa. To a yanzu kuma liman ya samu mota ya shiga uku. Karuwa in ta shiga mota babu laifi a ciki. Dan daudu in ya shiga mota babu laifi a ciki. Wanda bai iya fatiha ban ya shiga babu laifi a ciki. Liman ya je ya karatu a Jami'atul Azhar, ko ya tafi jami'a ta Saudi Arabia, ko ya tafi Malaysia, ya je ya karanta Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya iya karanta Qur'ani, ya karantar da 'ya'yan musu haddace Qur'ani. Wani ya ɗauki mota ya bashi dan ɗansa ya haddace Qur'ani, shikenan sai a fara gaba da hasara da liman. Liman da mota? Shi liman ya shiga mota haramun ne, ko kuma in motar haramun ne laifin? Motar haramun ne laifi, amma ba shiga mota. To idan ya shiga mota ya zo yana mana limanci ko yana raka gawa makabarta, asara aka yi? Mutane da dama sun ɗauka wai ƙazanta ga liman wai imani ne. Rufin asiri ga liman sun ɗauka wai menene? Wai rashin imani ne. A'a, rufin asiri na haramun sharri ne, amma rufin asiri na liman na alheri, alheri ne, alheri ne. Babu wanda aka rena a society kawai masu karantar da mu addini. Wai duk mai karantar da addini ganinsa ake kaman wani koma baya. Kuma abin takaicin ana yi, ana manta masu karantar da addinin, duk duniyar da kuke ji akwai wanda sun fi ku. A masu karantar da addini akwai masu digiri, akwai masu MSc, akwai masu PhD. In ma kace a Ƙur'ani ne ko a shari'a, to a bokon akwai ko babu? Babu su a ciki? Babu professor masu karantar da addinin a ciki? Babu wanda suka iya sana'ar hannu a cikinsu? Babu 'yan kasuwa a cikinsu? Kai ka san duniya, duniyar ma ka san ta upside down, amma kai daidai ne ka rayu a duniya yadda kake so. Amma wanda ya san duniya ya san lahira, shi kuma dole sai ya zauna a duniyar a cikin awalakance ko? Tilka idan qismatun dhiza. Wannan ai rabon kura ne, rabon zalunci ne. Ita dukiyar haramun yadda take haram a hannun liman, haka take haram a hannun direban gidan karuwai ma. So ba a haramta wa kowa ya ji daɗi ba, da sharadi ya ji daɗi da abun da Allah ya halattar, bai haramtar ba. Mafhum? Tayyib. Yayi muke da lokaci? Yayi? Ya ma wuce? To sai mu tsaya a nan, za mu tashi insha Allah a babi na 90, addu'a liman arada alayka mala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Zaman lafiya Allah ya ƙara mana. Kuncin rayuwa da ake ciki Allah ya sauwaƙa mana. Abun da ya dame mu Allah ta'ala ya magance mana shi. Zuriyar mu Allah ya ƙara mata albarka. ‘Ya'yanmu Allah ta'ala albarkace su. ‘Yan uwanmu Allah ya musu albarka. Ƙasar mu Allah ta'ala ya mata albarka. Dukkan fitina ko sharri ko bala'i Allah ya tunkuɗe shi.
Dukkan wanda ya nufe mu da shi, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da fitina ta kare a kansa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.